Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Allah ya da dukkan ma da zamu ja mu cafke. In Allah ya yarda, kowa da dama zai cafke. Ya Allah, ka saba mai cafkewa da hagu anan. In ma da ya Allah ka kaddara, Allah ka canza mana. Ana wurgowa cafawa farko mu cafe da dama. Sai ka ce, wane karanta littafi na, aljanna ne akai, wane karanta, mu qara'u kitabiya. Amma a aya ta 25 cikin Alhaqa, fa amma man utiya kitabahu bi shimali, in aka baka da hagu, aka ce wani a littafin ka, sai ɓoye a baya, ce ya laitani ya lam uta kitabiya, ce ya kai to na ni littafin na ma an duba a cikin file ɗin, a cikin store ɗin, cikin file ɗin an ce ni littafi na ba a gani ba. To mala'ikun ni ba san a ina suka sa ba. To ko dai a duniya aka baro ni, yanzu dai ana nan ana duddubawa, ni ma dai aka samu nawa. Ƙarya ne, yana baya ɓoye. Ko malamai suka ce in zai karɓa na eh waye masa fa yawma yadu subura, yace na halaka, na mutu. In zai karɓa, ba haka zai da karɓa ta baya fa, wara zahari ɗin da hannun hagun ta baya zai karɓa. Ba haka malamai suka ce, ba haka zai ya karɓa ba, zai fasa ƙirjinsa ne, zai fasa ta zuciyarsa, ya fasa ta bayan. Sai Allah ya ce wara'a zaharihi, ta bayan bayansa. Wara bayan, zaharihi baya. Ku gane karatun? Wara'a zaharihi, bayan bayansa. To bayan bayanka shine ka fasa bayanka ta baya. Ta yaya zaka fasa bayanka ta baya? Sai ta cikinka ta nan zai fasa, ya sa hannun shi sai karɓi littafin. La ilaha illallah. Shi yasa ruwayar Aisha da ke cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi na 24837, ta ce, ya manzon Allah, yadda kake suna kake ƙaunata, wai masoyi zai tuna masoyi a wannan ranan? Annabi ya ce a wajaje guda uku ba wanda zai tuna masoyinsa ko masoyiya. Lokacin da aka ajiye mizani za a auna ayyukan bayi, mutum ba zai tuna da masoyi ba sai ya ga ayyukan lada sun yi rinjaye. Da lokacin da aka watso littafi sama, kowa yana cafke nashi, ba wanda zai tuna masoyinsa da kuma.